To wannan yana da sauƙi, wato yana da daɗin, wato yana sassauta matsaloli kenan, sassauta murya da kuma rage husuma kin. Wato ya ce wajen saɓani, domin ya hakan yana cikin abun da yake ƙara rage ƙarfin saɓani. Idan aka sassauta murya, aka ɗora yin addu'a, aka kuma rage gayan abubuwan da ba su kamata ba, ana taushe zuciya, ana yin ƙoƙarin wato a ƙarfin shaiɗan kenan. To yin hakan wato yakan rage ƙarfin saɓani wato a tsakaninku. Sai ya ce sannan kuma sai ka samu sauƙin wato fushin, sannan kuma sai ka samu ikon mallakar kanka, wato don ka iya ɗaukar matakin wato da ya dace. Sai ce kuma sai ɗanka ko matarka ko wani naka ya fahimce ka, kuma sai ku samu sasantawa a tsakaninku. Ka sani cewa shi wato shi doka mawada ba gazawa ba ne, wannan wani karin magana ne. Domin kuwa duk lokacin da ka fusata, shi ma wani naka ya fusata, to shaiɗan yana nan zai fara hura wutar gaba wato da ƙiyayya a tsakaninku da junanku. Kuma kowane mutum yana da nashi shaiɗani wanda yake son ya raba ka da ɗanka ko matarka ko ɗan uwanka ko kuma wani naka a cikin mutanenka. Ka yi ƙoƙarin gyaran halayenka da ɗabi'unka ta hanyar kulawa da gyaran zuciyarka, domin kuwa Allah ya ce ba zai taɓa canza ma mutane ba wato har sai sun canza da kansu. Kenan wannan wani bayani ne mai mahimmanci, wato cewa ka riƙa sassauta murya a wajen saɓani, kana ƙoƙarin gayan abubuwan da suka dace, kada ka saki baki ka ta gaya abin da ka ga dama, sai daga baka ladama baka kyauta ma kanka ba, baka kuma kyauta ma wanda kake saɓanin da shi ba. Musamman ma wato husuma idan ta yi ƙarya a kai ga gayan abubuwan da ba su kamata da tone-tone asiri da kuma ƙazafi ma wani lokacin da sharri da ƙage duka, shedan zai zuzura ku hakkuyi abin da ya wuce iyaka kenan. To a san me ake gayi, a tattausa zuciya, a riƙa addu'a da neman tsari da kuma bin hanyoyin da suka dace da ɗaukar mataki mai kyau kenan. To ya ce domin ya hakan wato yana cikin abin da yake rage ƙarfin saɓani, ka samu sauƙin wato fushin da kake yi. Sannan kuma sai ka samu ikon mallakar kanka lokacin da kai ƙoƙarin addu'a kuma ka ɗauki mataki na rage hushi da gaya maganganu wanda suka kamata, sai ka mallake zuciyarka ka samu ka wato rage wannan hasalakin. Sai yake cewa sannan kuma ka samu ikon mallakar kanka don ka iya ɗaukar matakin da ya dace, kuma sai ɗanka ko matarka ko wani naka ya fahimce ka kenan wanda kuke saɓanin nan, wato rikici ya tashi tsakanin uwaye da ɗiyansu ko mata da mazansu ko abokai da abokansu, maƙwabta da maƙwabtansu, da duk wanda dai wata harka ta haɗa ku da mu'amala ta zaman yau da gobe, wani zaman tare haɗa. To in husuma ta tashi, wani saɓani ya tashi, aka samu rashin fahimtar juna, to ai ƙoƙarin ɗaukar matakin da ya dace da kuma haƙuri da juriya da kau da kai da yafiya da afuwa da kuma wato jajircewa da juriya kenan. Sai a kuma sanin abin da ake gai, a yi ƙoƙarin addu'a kuma daga neman tsari daga sharrin shaiɗan. To sai idan mutum wanda kuke saɓani ya fahimci eh lalle kana ƙoƙarin sabka kenan, kana ƙoƙarin hucewa, to wannan zai sa shi ma sai ya fahimta, shi ma ya ƙoƙarin wato aji makaman shi, sai a yi ƙoƙarin sulhu da kuma sasanta a tsakanin juna kenan. To kaga matarka ko ɗanka ko ɗan uwanka ko wanda kuke saɓani, sai a samu a sasanta da juna, a fahimci juna, a yi afuwa, a yi yafiya, sai a koma a ci gaba da rayuwa kenan, sai a koma da hulɗa yadda ya kamata. To wannan yana da tasiri sosai. Sai yake cewa kuma ku sani wato sasanta, kuma sai ku samu sasantawa wato tsakaninku da junanku kenan. Kenan sai a samu sasantawa da fahimtar juna. Yace ka sani cewa shi duka mawada ba gazawa ba ne. Kenan idan kun ta rikici ya tashi, wani abu ya tashi na saɓani, ana wani ya haƙuri, to sai ka ga shedan ya zo ya zuzura ku kai ko wanda kuke saɓani, ka ga yana ta gayan abubuwa, ka ga yana ta yin wani huci da sauransu. To shedan na ya zuzura ku, kuma ga zuciya ga son rai da sauransu. To dole sai ka juriya, ka addu'a, kuma ka nemi.
Yawa, muna cikin bayani dai akan ɗaukan matakin da ya dace lokacin da aka hasala, aka yi hushi, zuciya ta taso da saɓani da rikici tsakanin mutane da suke zaune a tare. To ai ƙoƙarin sanin abin da ake gayi, kuma ai ƙoƙarin neman tsari daga sharrin shaiɗan, sai a ɗauki matakin da ya dace, sai a samu sasanta da juna da fahimtar juna kenan. To shine yake cewa, to idan aka yi haka, to wannan yakan kawo wato sauƙin husuma. Sai ya ce ka sani cewa wato shi duk a mawada ba gazawa ba ne. Kenan da an baka haƙuri, saɓani ya tashi kai da matarka ko kuma da kai da abokinka ko ɗan uwanka, ana baku haƙuri, to kada ka ga abun da wahala, ka yi ƙoƙarin jurewa, ana wani a yi haƙuri, a yi haƙuri wani, a manta, a yahe da sauransu. To sai ka ga mutum yana ta faɗa yana réseau na mana yawo da hankali, yana cikin abu sai ya tsaya. Mu dai samu mu ida a gurguje insha Allah, kamin lokaci ya kawo kuma réseau na ga yana yawo. To shi dai ne bayanin da muke akan haƙuri. Matashiyar mu ta farko tun da tasowa daga farkon darasin mun ji akan haƙuri ake magana, cewa a riƙa haƙuri da juna, a riƙa juriya, a riƙa ɗaukar matakin da ya dace, a riƙa kuma yafiya da afuwa da sauransu dai. Kenan zuciyar mutum da shaiɗan suna nan suna zuzura shi, suna ƙara wato hura wutar gaba tsakanin shi da wanda yake saɓani ko yake rikici da shi. Hatta tsakanin ma'aurata haka ne, za ka ga saɓani ya tashi, a ta faɗa, a ta saɓani da rikici, sai shaiɗan ya zuzura su, su ta abubuwan da ba su kamata ba, kowa ya ga abin da ya ga dama, sai ka ga abu ya kai ga rabuwa da sauransu, wanda sai daga baya kowa ji zahin abin da ya yi. Kaga sharrin shaiɗan kenan, sai daga baya sai ya taya barku ku riƙa ladama abin da kuka yi. To haka ma in ɗan uwanka ne, ka sassauta zuciyarka, ka yi ƙoƙarin wato sassautawa da kuma wato haƙuri da jurewa akan abubuwan da suke faruwa. Haka abokinka da maƙwabcinka da duk wanda kake rayuwa tare da shi. To ya ce wannan yana taimakawa sai a samu fahimtar juna, a samu sasanta tsakanin juna kenan, a yi afuwa, a yi yafiya tsakanin 'yan uwa kenan. Sai ce to wannan duk a mawada ba gazawa ba ne, wannan karin magana dai muke magana akan shi. Yanzu yana mana wato abin da suke ce ma yawa kenan, yana mana yawa ta bakin Bahaushe. Réseau da mushkila yana kai yana kawowa. Ya ce duk a mawada ba gazawa ba ne, idan an baka haƙuri ka haƙura, ka jure, ka jajirce, ka yi afuwa, ka yi yafiya. Wannan shine abin da zai kawo sauƙi a cikin husuma da saɓani da rikici idan ya samu kenan. To wannan shine karin magana da muke a kanta. Sai abu na gaba, sai ce domin kuwa duk lokacin da ka fusata, shi ma wani naka ya fusata wanda kuke saɓanin, idan ya fusata, wato to shaiɗan yana nan zai fara hura wutar gaba da ƙiyayya a tsakaninku da junanku. Kenan shaiɗan zai samu damar shiga kai da abokinka ko ɗan uwanka ko matarka ko wani naka, rikici ya tashi, saɓani, rashin fahimta, sai shaiɗan ya zuzzura ku, ya ta tura ku, ya ta ƙara muku wato hasala. Kaga mutum na ta faɗa, yana zage-zage, yana ta zabura, ana ba shi haƙuri, yana ta abubuwa ga sunan, wanda sai abin ya wuce sai ka koma nadama kayi abin da bai kamata ba. To sai ka san abin da kake lokacin da ka hasala, ka taushe zuciyarka, ka yi haƙuri, ka jure, ka yi afuwa, ka yi yafiya. Wannan shine matakin nasara kenan. Nan zai ƙara hura wutar gaba tsakanin wanda suke husuma da saɓani kenan. Ko da ɗanka ne maka laihi, to ka bi a hankali, ka sassauta zuciyarka, ka yi wato ka bi hanyar da ta kamata ta hanyar ladabtar da shi da kuma yawa. Shi ne matashiyar maganar mu. Ya ce shaiɗan yana nan, wato zai ƙara muku hura wutar gaba tsakaninka da wanda kake husuma da shi ko jayayya ko rikici, wato domin ya ƙara raba ku kenan. Shine sai yake cewa wato ka sani cewa kuma kowane mutum yana da nashi shaiɗani wanda yake so ya raba ka da ɗan uwanka ko ɗanka ko matarka ko kuma wani naka, abokinka ko maƙwabcinka. Duk lokacin da saɓani samu kai da wani, to shaiɗan na nan yana bi tsakaninku domin ya ƙara hura wutar gaba da ya ƙara husuma, a yi ta saɓani tsakaninku. Idan kai da matarka na ya raba ku, idan kai da ɗan uwanka ya raba ku, kai da ɗanka ya kawo matsala, abokinka, maƙwabcinka, duka haka shaiɗan zai bi ya sawo muku saɓani kenan da abin da bai kamata ba. Muna ga réseau nan yau sai a hankali, ya kawo matsala da yawa sosai. Ya stop sai ya bar aiki. Bari mu gani mu samu mu ida da ɗan lokaci kaɗan insha Allah. To muna